A wannan guri a gabatar da shi, gashi a bana ma Allah ya kaddara an sake zama, yana gudana ƙarƙashin jagorancin shi babanmu mai gayyata, Shatiman Malamai Alhaji Mamman, da sauran 'yan kwamiti da waɗanda suka mara baya da gudunmawarsu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Alal haƙiƙa yan uwa, gurin maulidi wuri ne wanda yake tattaro wasu irin alkhairai masu yawa. Sannan gurin maulidi wuri ne wanda yake haɗo dukkan wasu albarkatai wanda muka sani da wanda ba mu sani ba duka. Sannan gurin maulidi wuri ne wanda yake haɗa fuskokin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban makasudin mu shine haɗuwar mu a wannan guri, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, na tsayenmu da na zaunenmu, duka mun taru ne a wannan guri domin mu girmama wanda Allah ya girmama, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan gurin maulidi, babban abin da wato mutum zai tutiya da shi shine ya ji shi a gurin a zaune. In dai Allah ya yi maka gamdakatar ɗin ka samu halartar gurin maulidi, to ka gode wa Allah, Allah ya gama maka komai. Domin halarta ka samu ka zauna ai maulidin da kai ita ce uwar kuɗin. Ko ka ce wani abu ko baka ce ba, in dai ka halarta ka zauna, ka gode wa Allah, Allah ya gama maka arzikin duniya da lahira. Domin wuri ne wanda aka keɓe shi ba don kowa ba sai don mai kowan mai koma, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi aka haɗa wannan taro, aka ce mu zo mu taru dan shi annabin, mu nuna farin cikinmu da jin daɗinmu da murnarmu na Allah ta'ala ya ba mu shi. Shi yasa wurin sai ya zamana wuri ne wanda ya bambanta da sauran wurare. Yanzu a yau dai Isfari alhamdulillahi ta samu wata falala. Sannan ka shigo cikin Isfari, wannan unguwar tana ɗaya daga cikin manyan unguwanni. To amma a yau wannan unguwar ta ɗaura sauran unguwanni duka. Sannan shi kuma wannan gurin ya ɗara sauran gurare duka a yau a cikin Yusufari. Domin shi wannan gurin a yau an raba shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda aka zaɓi gurin aka raba aka ce wurin maulidi ne na Annabi, to kenan wurin darajarsa ta bambanta da sauran wuraren da ba a raba shi an mar sunan cewa wurin maulidi ne ba. Shi kuma sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da aka raba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wani abun yakan yi daraja matuƙa. Shi dama haka Annabi yake, ka raɓe shi kai daraja, ya raɓe ka kai daraja, haka manzon Allah yake. To tunda wannan guri an raba shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wurin dole ya yi daraja, haka Allah ya ga dama, haka Allah ya tsara. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da za a ce nashi ne, to abun yakan sha bamban da saura. Yanzu wannan gurin inda kila wani ya zo a jiya ba zai ga wurin haka ba. Haka kuma a gobewar haka inda wani zai zo wannan gurin, wallahi ba zai ga wurin haka ba. A yau dai an canja mar tsari, an canja mar yanayi, saboda kawai an ambace shi wurin Annabi ne a yau. To idan muka dubi wannan kaɗai, a ce an keɓe guri aka ce na Annabi ne, kuma ka zo ka zauna, me za ka yi banda ka gode wa Allah? Allah mun gode maka. Kuma idan aka zo gurin maulidi, babban abin da mu masu sauraro muke buƙata shine mu ji a gaya mana annabin, domin zuciyarmu ta ƙara yin daɗi. Domin duk zuciyar da take jin Annabi, to zuciyar daɗi take ƙara yi, tana ƙara samun farin ciki ne da wani irin shauƙi da wani irin zauƙi, saboda me? Ana gaya mata Annabi. To shi saka a gurin maulidi babban abin da ake so, saƙon da ake so a isar mana shine gaya mana girman matsayin da Allah ya wa Annabi. Saboda haka ƴan uwa, idan muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam a halittu kaf, Allah bai yi wata halitta mai girma mai matsayi wanda aka tara wa makami irin shi annabi ba, babu. Allah bai yi ba kuma Allah ba zai yi ba. Haka Allah ya ga dama, haka Allah ya tsara kayan shi. Idan misali sai aka ce ana so a nuna maka girman wani, alal misal, yanzu idan ana da buƙatar ko kana son a gaya maka girman matsayin mai kuɗin garinku, sai aka ce a Yusufari akwai wani mai kuɗi, amma muna so mu san girman kuɗinsa da girman matsayin shi. To ba zai yiwu ka bar shi a cikin talakawa ka ce a nan za ka gane girman kuɗinsa ba, a'a, sai ka sa shi cikin 'yan uwansa masu kuɗi, a nan ne za ka iya gane girman kuɗinsa da girman matsayin shi. Haka idan kana so ka gane girman limamin masallacinku ko limamin garinku, to gane girmansa shine sai ka sa shi cikin 'yan uwansa limamai. Haka idan kana so ka gane girman sarki daga cikin sarakuna, to ba zai ka gane girman matsayin sarautarsa ba a cikin talakawa, a'a, sai ka kai shi ka sa shi cikin 'yan uwansa sarakuna, a nan ne za ka gane irin girman matsayin da Allah ya ba. Haka duk wani mai matsayi, idan kana da buƙatar ka gane girman matsayin, to sa shi cikin irin 'yan uwan shi, ta nan ne za ka gane irin girman matsayin da Allah ya ma. Alal misal, to idan ka zo a janabin ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, sai kake so a gamsar da kai, a nuna maka, a sa a kwakwalwarka yadda za ta iya karɓa ka gane yanayin girman na annabi da irin makaman da Allah ta'ala ya tara wa annabi. To in har kana da buƙatar hakan, ba zai yiwu ka kawo annabin cikin mutane haka ka ce a nan ne za ka gane girmansa ba, a'a, sai to la'alla a nan ne za ka iya samun wani abu wanda ƙwaƙwalwarka za ta iya karɓa har a gane da kai ka gane cewa annabi dan Allah ya tara masa wata irin daraja da girman makamai wanda babu irinsu. Idan muka duba annabi na Allah, inda za ka dubi kowane annabi a ɗau yanzu a wannan zaman nama, ɗauko mana annabi ɗaya daga cikin annabawa, a gaya mana irin girman matsayin da Allah ya yi mara, da irin makaman da Allah ya tara mara, da irin yaban da Allah ya yi wa annabi ɗaya a cikin annabawa, sai ka gane cewa lalle kowane annabi na da irin nasa matsayi mai girman gaske. Kowane annabi cikin annabawa. Yanzu in ka ɗauko annabi Adam, shine annabin farko, sannan shine Abul Bashar. Abul Bashar da Allah ya tashi mar wani irin girma, sai kimsa mar ilimin da hatta mala'iku ba su da shi. Allah ya ba wa Adamu ilimin da hatta mala'ika Jibrilu ba shi da wannan ilimin, Mika'il ba shi da shi, Israfil ba shi da wannan ilimin, Azra'il malakul mauti ba shi da wannan ilimin. Sauran mala'iku duk ba su san wannan ilimin ba. Yana daga girman matsayin da ya yi wa Adamu ta wannan hanyar. Allah da kansa ya ce wa allama Adama lasma'a kullaha. Da ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa duka, sun ma'aradahum alal mala'ikati, sai ya ce wa mala'iku, faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Ku zo ku gaya min daga ilimin da na ba wannan annabin nawa, wannan kalifan nawa, daga irin ilimin da na bashi, ina so ku zo ku gaya min. Anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Mala'iku duka suka sallama, sai suka ce qalu la ilma lana, ya Allah ba mu sani ba, ba mu san wannan ilimin ba. To kaga ya kimsa wa Adamu ilimin da hatta mala'iku ba su da shi a girman matsayi. Sannan haka ya sa mala'ikun suka yi wa Annabi Adamu sujuda. Yana daga girman matsayin da Allah ta'ala ya wa annabi Adam, shi Allah ta'ala shi halicci Adamu da hannayen shi na ƙudura da irada. Lokacin da ya ce mala'iku su yi sujuda suka yi, da Iblis yake sujada, sai Allah yake tambayar Iblis din, qala ya Iblis ma mana aka an tasjuda lima kalaktu bi yadai astakbarta am kunta min al-ali. Yace ya Iblis, na ce ayi A yi sujuda wa Adamu. Mala'iku duka sun yi sujuda, amma kai Iblis baka yi sujudar ba. Sai Allah yake tambayarsa, me ya hana ka kai sujada? Me ya hana ka yi sujuda lima kalaktu bi yadai, ga wanda na halitta da hannayena na kudura da irada? Kaga nan in mun kula, abin da ke nunawa shine girman shi Annabi Adamu. Allah ya halicce shi da hannayen shi na kudura da irada. Lima kalaktu bi yadai, na halicce shi da hannayena na kudura da irada, inji Allah ta'ala. Kaga wannan da ke nuna, yana nuna girman Annabi Adamu. Sannan yana daga girman da Allah ta'ala yi wa Annabi Adam, sai Allah ta'ala kuma ya sa shi gidan aljanna. Annabi Adam ya zauna a cikin aljanna har zuwa lokacin da aka shirya sanadin da zai sa ya fito aljanna, kuma ya fito. To idan muka duba duka wannan ai makamai ne ga ilimin da Allah ya mar. Farko ga Allah ya halicce shi da hannayensa na kudura da irada, sannan shine Abul Bashar. To amma kuma a lokacin da Allah ya masa wannan baiwa, ya masa wannan mu'jizozi da wannan makamai, da aka sa shi aljannan aka fiddo shi, sai yake tunanin ta yaya zai yi Allah ya yafe mar cin itaciyar da ya aka fito shi aljanna. Annabi Adam alaihi salam, da Allah ya bashi kalmomin da zai roƙi Allah da su, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, a kalmomin su ne: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan su ne kalmomin da aka ba wa Annabi Adam, kamar yadda ayoyi sun tabbatar: fatalaki Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. To a cikin wannan roƙon Allah da yake akan Allah ya yafe mara cin itaciyar da yayi, Annabi Adamu sai kamun kafa, sai ya ce wa Allah, Allah ka yafe mun saboda Muhammadu. Da ya ce wa Allah haka, take sai Allah ya ce masa, ya Adamu, a ina ka san wannan suna? Ina ka san shi? Sai Annabi Adam sai ya ce wa Allah, ya Allah, na ga sunan ne lokacin da ka halice ni, ka busa min rai, da na daga kaina jikin al'arshinka sai na ga ka rubuta sunan shi tare da naka, ka sa Allahu sai ka sa Muhammadu, ka sa Allahu Muhammadu. Lokacin da ka sa ni gidan aljanna nan ma, duk inda na duba sai ga ka adanta aljanna da sunanka da nashi. Duk inda ka sa Allahu sai ka sa Muhammadu. Jikin ganyen itacen aljanna Muhammadu ne a rubuce. Duk wani labule ko tsayawa na aljanna sai ga sunanka ne da sunan shi. To sai na gano cewa wannan da ka haɗa sunan shi da naka mutum ne mai girman matsayi a gurinka. Adamu sai ce, ya Allah, shi ya saka ne kamun kafa da shi, na ce ka yafe min dan shi. Take sai Allah ya ce, ai ya Adamu, na yafe maka dan shi. Sannan kuma ya ce Annabi Adam, ai ya Adamu, shi wannan da kai kamun kafa da shi har ka haɗa ni da shi, ba yadda za a yi a haɗa ni da shi akan yin wani abu face na yi abu. Kuma ka gane, ba dan shi ba ma ba zan halice ka ba, dan shi na halice ka. Annabi Adamu yake gaya wannan, na halice ka ne dan shi, ba dan shi ba ba zan yi ka ba. Annabi Adamu ya ji daɗi. Sannan sai ya ce wa Annabi Adam, kuma zai fito ne cikin ‘'ya'yanka, cikin tsatsanka. Annabi Adamu ya yi mamaki, sai ya ce, ya Allah, a cikin tsatsona, a cikin ‘'ya'yana zai fito? Ya ce eh. Sai ya ƙara durƙusawa akan guwawunsa, sai ya ce wa Allah, Allahumma arhamil walida bi hurmatil waladi. Sai ya ce, ya Allah, ka tausaya wa uba albarkacin ɗan wannan ɗa mai albarka, Allah ka tausaya wa uban albarkacinsa. Sai Allah ya ce wa Adamu, na yafe maka. To idan muka duba, kaga anan Annabi Adam, duk da matsayincin da Allah ya mar, sai da ya kamun kafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin a yafe mar cin itaciya da ya a gidan aljanna. To shi ya saka idan muka duba anan a wannan gabar, zaka iya gane girman matsayin da Allah ya wa Annabi.
In ka kula, Annabi Adam shine Abul Bashar, kuma sai aka ce annabin zai fito a cikin tsatsan shi, a cikin zuri'arsa, a cikin ƴaƴansa, kuma kafin ya zo ɗin sai ya amfani Annabi Adamu. Ka dubi wani matsayi, kafin Adamu ya zo sai ya ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafin annabin ya zo. To wannan zai nuna maka girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan haka idan muka duba a cikin sauran annabawa, ɗauko Annabi Musa alaihi salam, kaga annabin Allah ne, manzon Allah ne. Sannan Allah ya masa kirari cewa mukulisi ne shi. Wazkur fi kitabi Musa innahu kana mukulisan wa kana rasulan nabi'a. Kaga gashi mukulisi, gashi rasul, gashi nabi. Wannan makamai ne duka. Innahu kana mukulisan wa kana rasulan nabi'a. Gashi mukulisi, gashi nabi'i, gashi manzo. Wannan duka matsayi ne. Sannan sai Allah ya ce wa nadainahu min janibi duril laymani wa qarrabnahu najiya. Muka kirahi daga gefen wani dutse ɓangaren dama, wa qarrabnahu, sannan sai muka kusato da shi najiyan, sai muka gana da shi. Kaga a ya zama abokin gani na Allah. Haka Allah ya tsara, sai ya ce kuma shi kalimin Allah ne. Kalim ne, yana magana da Allah, kalimin Allah ne, Allah na magana da shi. Sai ya ware wani wuri jeji haka, sai wajejin albarka, sai aka kawo dutsen Ɗuru Sina aka ajiye. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, wannan gurin zaka ke zuwa muna magana da kai. A nan jejin aka sanya, aka bar albarka, aka wa gurin albarka, fil buqatil mubaraka. A nan gurin Allah ya ajiye miƙatin da za su ke magana da Annabi Musa. Annabi Musa zai zo gurin sai gani da Allah, ya kusaci Allah, sai magana da Allah. Shi kadai Allah ya wannan alfarmar. Wannan matsayi ne, makami ne, makaminsa ya kai an ware guri suna ganawa da Allah ta'ala. Wannan makami ne Annabi Musa yake da shi. Idan muka duba a irin wannan makamin da Allah ta'ala ya wa Annabi Musa alaihi salam, ya kira shi ya zo su yi gani, su gana da Allah, ya kai matsayi. Banda wannan, a matsayin da Allah ya ba Annabi Musa, har sai da ta kai dan shi Allah ya ba wa ɗan uwansa Haruna annabta. Aka ba wa ɗan uwansa Haruna annabta. Annabi Musa shi ya roki Allah, ya ce, ya Allah, waje alli waziran min ahli, Allah ka bani waziri mataimaki daga cikin iyalaina. Sai Allah ya ce masa, akwai Karuna, akwai Haruna, wanne kake so? Sai ya ce Haruna aki, ɗan uwana Haruna. Sai Allah ya ce to mun bashi annabta. Allah ya ce wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabi'a. Albarkacin Annabi Musa sai muka ba ɗan uwansa Haruna rawanin annabta, ya zama manzo, ya zama annabi. Kaga matsayinsa ya kai. Banda wannan, shi kaɗai ne wanda in ya zo miƙati suna magana da Allah. A maganar da suke da Allah, har wata ran ya ce wa Allah, Allah ina so in ganka, rabbi arini anzur ilaika, kai mun alfarma in ganka. Allah ya ce ba za ka ganni ba. Wannan duka matsayi ne. A cikin matsayin da Allah ya bai, har Allah yake cewa ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kuz ma atituka wa kun minash shakirin. Wannan duka matsayi na Annabi Musa. Sannan haka a wani gun ya abaci wajihi, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa wa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. To dai wannan dai duka matsayi ne na Annabi Musa masu yawan gaske. Amma duk da wannan matsayin, haka ya fito a cikin ulul azm, wa zakazna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa kazna minhum mithaqan galiza. Annabi Musa na cikin ulul azmi guda biyar. To wannan duka in ka duba, in ka ɗauko Annabi Musa alaihi salam da irin wannan matsayin da Allah ya bashi, da makaman nan, an bashi makamul kalam, an bashi makamai da dama wanda wasu daga cikin annaba ba su samu ba. To amma duk da haka bari ka ji, wata rana a zamanin annabi, annabi na zaune cikin sahabbai, sai wani Bayahude ya kawo Sayyidina Umar ayoyin Attaura na Annabi Musa. Sayyidina Umar ya karɓa yana dubawa, sai ya ce wannan ba zan bari ba, zan je in nuna wa manzon Allah. Sai ya zo da wannan rubutun na Attaura, da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake alamun karantawa haka.
Kasan in kana so ka karanta mutum wani abu, kila ba za ka samu damar kallon fuskar shi ba, duk da cewa annabi yana da haifar da ba kowa ne ke kallon fuskar shi lokaci kai tsaye haka ba. Yana karantawa sai sabon da suke gefe suke ga alamar annabi na canjawa. Sai suka taba sai na Umar suka ce, kai kana karanta wannan takardun naka, baka ga annabi fuskarsa tana canjawa? Sai suka gane cewa annabi bai gamsu da wannan abin da Umar yake yi ba. Sai na Umar da ya gane haka sai ya ajiye su, sai durƙusa ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Da yawa annabi wannan kirari, sai a ga alamun canjawar fuskar annabi ta kau. Sai ya ce, ya Umar, ya haka? Sai ce, ayoyi ne na attaura, wai na zo ya Rasulullahi in dan nuna in gaya maka su, wanne ya kawo. Sai annabi ya ce wa Sayyidina Umar, haba ya Musa, ya kake magana attaura kuma? Yace ba wai attaura ba, a yanzu yadda muke ɗin nan, inda annabi Isa zai zo a raye, Annabi Musa ya zo a raye, su zo yanzu haka a Madina, gani ga ku, a ce yau ga Musa ko Isa. Annabi ya ce wa Sayyidina Umar, ba abun da zai rage musu illa su ajiye annabta tasu su dawo su shiga cikin ku su zama sahabbaina. Ba maganar a ce Annabi Musa yana nan da rawaninsa na annabta manzanci da attaurarsa, annabi Isa ya zo da rawanin manzanci da annabta da Linjila. Annabi ya ce ba zai yiwu ba, sai sun ajiye rawaninsu na annabtar da littafansu gaba ɗaya su zo su shiga cikin ku su zama sahabbaina. Sannan sai ya ce inda Annabi Musa zai koma gefe, fatarattumuni, ni annabi ku bar ni, fattaba'tumuhu, shi ku je ku bi shi. Sai manzo Allah ya ce sai da wannan dalaltu, da kun bace, da kun bace. Mu bar tuna makaman da Allah ya wa Annabi Musa alayhi salam. Amma kuma duk da haka, tunda annabi yana nan yanzu, to babu zancen a ce attaura za ta yi amfani ko kuma matsayin da Allah ya ba Annabi Musa a daidai lokacin da annabi yake raye, wannan ba zai yiwu ba. Wannan kaɗai zai iya nuna maka irin girman matsayin da Allah ta'ala yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka kowane annabi in ka ɗauko da irin nasa matsayi. Yanzu in ka ɗauki Annabi Dawuda, annabi Dawud baban annabi Suleiman, inda Allah ta'ala yake cewa isbir ala ma yaqulun, sai ce wa zakur abdana Dawuda zalait innahu awwab inna sakkarna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wa tayra mahshura kullun lahu awwabun wa shaddadna mulkahu wa atainahu al hikmata wa fasla al khitab. Har yake inda yake cewa halate ka naba'ul kasmi iz tasawwarul mihrab iz dakalu ala Dauda wa fazi'a minhum qalu la takhaf kasmani bage ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tushrik wa hadina ila sawa'is sirat inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'ajatan wa li na'ajatun wahida faqala akfilniha wa azani bil kitab qala laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji wa inna kaseeran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa allazina amanu wa amilus salihat wa qalilun ma hum. Sai Allah ya ce wa zanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa ana. Duk da wannan fa sai Allah ya faɗi matsayin da ya ba Annabi Dawuda, sai ya ce wa inna lahu indana la zulfi wa husna ma'a. Kuma can farko da ya ce wa zukur abdana Dawud zalzalai innahu awwabun, ya ce Annabi Dawuda ba wanda yake nema sai Allah, Allah kadai ya sani, Allah kaɗai yake nema. Kuma da ya zo kan tsuntsayen da suke tare da duwatsu, matsayin da Allah ya bar annabi Dauda, inda zai fita bayan gari ya fara zikiri, tsuntsaye ne za su zo su taru suna zikirin tare da shi. Inda zai fara zikiri a bayan gari, duwatsu ne za su zo tare da annabi Dauda suna zikirin tare da shi safe da yamma. Har ma ya ce su tsuntsayen da duwatsun kullu lahu awwabun, su Daudan suke nema, kamar yadda wasu malamai suka ce shi innahu awwabun, shi yana neman Allah, su kuma suna neman Dauda. To idan ka duba wannan duka matsayi ne da Allah ya mar har ya kai shi inda yake cewa inna lahu inda na da zurfi wa ma'a. To haka annabawan, haka in ka ɗauko annabi Ayyuba har ya kai shi inda yake cewa inna wajadnahu sabiran, sai ce ni'mal abdu innahu awwab. Duk annabawan haka. In ka koma kan annabi Suleiman haka zaka samu, in ka koma kan annaba duka haka zaka samu. To idan ka haɗa girman annabawan nan duka, In har kana so ka san ya annabi yake, to kar ka haɗa shi da mutane, sai ka kawo cikin wannan annabawan. To abin mamaki, da aka ɗauko annabi aka kawo cikin annabawa, ɗaya ne daga cikin annabawa ko ɗaya ne daga cikin manzanni, ɗaya ne daga cikin ulul azumi, amma wallahi ƴan uwa, da aka kawo annabi aka sa cikin annabawan, su ma sai suka buɗa, sai ya zamana shi da su ɗin ba daidai suke ba. Ka ji wani girman matsayi, sai ya zamana shi matsayin nasa da nasu ba daidai ba ne. Imamul Busiri ya sa ya ce faƙan nabi'i na fi kalƙin wa fi kulukin wa lam yudanu fi ilmin wala ƙaramin wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Faƙan nabi'ina da annaba aka hada shi, sai aka ce a'a, faƙan nabi'ina ya kere annabawan, ya wuce su. Fi kalƙin, a halitta ta annabi ba daidai take da ta annabawa ba. Annabawan Allah a kyan halitta da sura ba wanda ya kai su cikin halittu kaf. Duk annabawa kyawawa ne, duk annabawa surar su ma kyau ce, amma da aka ɗauko annabi aka hada, sai aka ce faƙan nabi na fi kalƙin, a halitta annabi ya fi annabawa duka. Wa fi kuluqin, haka a ɗabi'u, ɗabi'ar manzon Allah ta fi ta annabawa. A ɗabi'a ba ɗabi'a irin ta annaba, amma sai aka ce ta annabi kuma ta fi su duka, ta fi su duka. Fi kalkin, a halitta ba irin halittarsa. Wa fi kuluqin, a ɗabi'u ba mai irin nashi. Sai ya ce wa lam yudanu, to a ilimi ba ko a daraja? Wallahi sai Imamul Busiri ya ce a'a, ai hatta a ilimin da darajar annabawan ba su je kusa da shi ba. Walam yudanu, kusa da shi ba su je ba, fi ilmin, a ilimi, wala ƙarami, wala a daraja, wala a girman ɗaukaka. To idan har annabawa an haɗa su da annabi, amma duk da haka sai aka ce annabi ya fi su, to da Allah mai irin wannan matsayi, mai irin wannan makami, ta ya za a yi a yanzu ne ɗauko annabin a fahimta irin tashi gurguwa, sai ya ce yana so ya gamsar da mutane wai a gane annabin, sai ya ce annabi mutum ne kamar kowa? Mu ba gane irin wannan matsayin a cikin annabawa ba aka ce shi ba kamar annabawan yake ba. To idan ya ɗara annabawa, ta ya za ka sauko da shi ƙasa ka kawo cikin mutane haka ka ce kuma yayi shi annabi mutum ne kamar kowa? Kaga ba za a fahimci annabi kenan. Shi yasa duk mai irin wannan tunanin, inda za ka shekara 1000 kana so ka gamsar da shi akan gane annabi, wallahi ba zai san annabi ba, ba zai san shi ba. To saboda haka ƴan uwa, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana maganan mutane haka ba, a'a, ya wuce, ya girme hatta annabawan duka. Shi yasa Maulana Shekul Islam wasu Adatul Anam radiyallahu anhu, shi a wannan ɓangaren sai yake cewa ai mai tunanin kawo annabi ya ce mutum ne kamar kowa, akwai alamun wauta a tare da shi, akwai mummunan tunani. Sannan kuma in ana neman soko ko irin sokaye ko gabaye ɗin nan, shi Ibrahim ya ce to da an samu wannan ayi fatiha a tashi kawai. Shi yasa ya ce Muhammadu Abdullahi, sai ce gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi fa usibatun shabbahatuhu bismi fa'ili, sai ya ce walaysa bi shibihil Mustafa gairu aini. Sai ya ce Muhammadun lam ya'rifu gairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni. Shehu ya ce ba wai ka faɗa da harshe ba fa, a'a, a zuciyarka kawai kai tunanin annabi mutum ne kamar kowa, ka zama soko, ka zama gaɓu, a wawuntar da kai, inda Shehu Ibrahim. Ta yaya za ka ci annabi mutum ne kamar kowa? Fa usifatun shabbatu bismi fa'ilin. Shehu da yake faɗar annabin fa sai ya ce shabbatu bismi fa'ilin, na fa shabbaha annabin da ismul a siffanci a siffa da bai hau ba, sai ya ce shabbatu bismi fa'ilin, sai na kai shi kan ismin fa'il, na kai shi ismul fa'il. Malaman nahu sun san wannan. Wai duk da haka ana so a gaya mana annabi, sai Shehu ya ce kai kowa ya haƙuri, wa laysa bi shibihil Mustafa. In kana so a gaya maka annabi yaya annabin yake, mai gaya maka annabin, mai gaya maka yaya annabin yake, shi Ibrahim sai ya ce gairu ainihi, sai dai shi annabin ya gaya maka. Mai gaya ma annabin sai shi annabi. Yasa sai ya ce mai suna Shayebo ba wanda ya san shi in ba Allah ba. Mai suna Shayebo ba wanda ya san shi in ba shi Allah da ya yi shi ba. Sai ya ce ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun. Da Allah ka ji. Shehu ya ce shi annabi Ta shi aka gane Allah. Da annabi ya zo, shi ya nuna mutane aka san Allah, aka gane Allah, amma kuma huwa munakkarun, shi kuma ba a san shi ba. Kaji wani matsayi, shi ta shi aka san Allah, shi ya gaya mutane Allah, amma kuma shi din ana so a sai ya ce huwa munakkarun, ba za ku san shi ba, shi ba zai gani ba. Ka duba irin wannan girman matsayi, a matsayin da Allah ya barfa lokacin da Allah ya yi shi, har yanzu shi yake gaya mana, yake cewa ya ce yake cewa wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi, sai ya ce li yujillahu fasul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Allah da kansa ya ce wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi, sai ɗauko sunan annabi sai raba a cikin sunan shi. Iza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu, duk inda ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to dole sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Inda ladan zai kiran sallah ba sunan annabi a ciki, kiran sallah yayi? Bai yi ba. Inda zai tada iqama ba sunan annabi yayi? Bai yi ba. Inda zai sallar ba sunan annabi a ciki yayi? Bai yi ba. Inda zai shigo masallaci ya shekara 1000 yana kiran sunan Allah ba sunan annabi a ciki, Allah ba zai kula shi ba kuma zai karɓa ba. Allah shi ya kafa doka ba ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Ga masallatai ku zo ku bauta Allah a ciki, amma kar ku kira kowa tare da Allah. Ahadan, mutum ɗaya kar ku kira tare da Allah a cikin masallaci a ibadar ku. Fi buyuti nazalallahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu, ya ce yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqami salati wa ita'i zakati yakafuna yawma tataqallabu fihi al-qulubu wal absaru liyajziya Allah. In kai din Allah kaɗai zaka kira a masallacin kafin Allah ya karɓa, amma kuma sai ya ce ba haka na ga dama ba, inda na hana a kira ni tare da ɗaya, tare da mutum ɗaya, sai ya ce kuma a nan na yadda ba zan karɓi ɗayantakan ba sai ka haɗo mun da sunan annabi, sai ka haɗo mun da sunan annabi na karɓi ɗayantakan da kake nufi na da shi. Gaya mun mai da'awar tauhidin da zai ce tauhidi yake karewa, amma kuma zai taɓa janabin annabi, ina tauhidin nasu yake? Babu shi. Tauhidin ma baya kafuwa, baya samun gindin zama sai ka hada da sunan annabi. Haka Allah ya tsara shi, yasa ya ce wa rafa'ana laka zikraka, mu muka daga ambatan naka. Duk inda aka ce Allahu sai an ce Muhammadu. Haka Allah ya ga dama. To kaga idan har a masallaci wajen ibada sai an haɗa sunan shi da sunan Allah, wannan kaɗai zai sa ka gane girman matsayin da Allah ya wa annabi. To shi yasa ya ce wa dammal ila husman nabi ila ismihi ila iza qala bil kamsil mu'assiru ashhadu, sai ya ce wa shaqqa lahu min ismihi, sai ya tsaga daga sunan shi ya ba annabi. Wa shaqqa lahu, ya tsaga wa annabi min ismihi, daga sunan shi shi Allah ya ba annabi. Dan me? Sai ce liyu jillahu, dan ya girmama shi. Liyu jillahu, dan ya girmama annabi. Yaya abun yake? Sai ya ce fazul arshi mahmudun, Allah mai al'arshi sai ya ɗauki suna Mahamudu, sai ya ce wa haza Muhammadu, annabi nan na kuma na bashi suna Muhammadu. Wa zai raba su? In ka haɗa sunan sai ka ga kamar duka wani abu ne guda ɗaya, domin Mahamudu da Muhammadu harafi ɗaya ne ya raba su, ɗaya. Inda za ka cire wau na cikin Mahamudu, Muhammadu zai baka. Inda za ka ɗauko wau ɗin Mahamudu ka sa a Muhammadu, shi ma sai zame maka Mahamudu. In ka koma Muhammadu zai iya rikide ya zama Mahamudu, in ka kawo Mahamudu zai rikide ya zama Muhammadu. Shi yasa ba a raba Allah da annabin shi. Wannan ba wai a mu da ake ganin tafiya ta sufaye ba, hatta Ibnu Taymiyya ya yarda da haka, ba a raba Allah da annabi. Akwai masu cewa a raba Allah da annabi, matsayin Allah daban, matsayin annabi daban, haka ake cewa ba. A'a, ai wannan matsayin guda biyu Allah ne ya ga dama ya gwama su ya haɗa su, ba zai yi a raba su ba. In ka ce ka raba, kai Allah kaɗai za ka riƙa, ka bar annabi, to Allah zai ce ka kama inda ba zai fidda kai ba, dole sai ka zo gurin annabi. To haka Allah ta'ala yan uwa Allah ya tsara wa annabin shi. Shi yasa na ce in ana so a gane girman, to sai an ɗan taɓa ɓangaren annabawa na Allah subhanahu wata'ala, daga nan ne zaka iya gane irin girman matsayin da Allah ya ba annabi. Wannan kenan.
A kusa da ƙarshe, abin da yake so in ƙara nuna mana, rufe da shi, a mu kula, in ka hidimta wa annabi, to Allah ba zai barka haka ba sai ya hidimta ma. Inda ka hidimta manzon Allah, yanzu nan ba maulidi muke yi ba, hidima ce, Allah ba zai rena ba, sai Allah ya nuna maka cewa ka hidimta. Kar mu manta, mu duba Nana Khadijatul Kubra. Nana Khadija a Makka dukiyarta gaba ɗaya ta sallama wa annabi don hidima. Mai kuɗi ce ta gaske, ta sallama annabi dukiyarta duka, ta sallama annabi kanta duka, ta zama matar annabi. Duk ƴaƴan manzan Allah in ba sai dai Ibrahim ba, duk ita ta ba wa annabi, ita ta haifa manzan Allah. Kan sai da ta kai girman matsayin da ta ba annabi, wata rana Nana Aisha kanta take cewa annabi duk abin da annabi zai yi motsi kaɗan sai ce Khadija, sai ya soke raƙumi a dafa nama a zuba a fure ya ce a kai wa ƙawayen Khadija. Wata rana ta mace ta zo, annabi ya karrama ta, girmama ta. Aisha ta ce wannan fa, sai ta ce ƙawar Khadija ce. Ina na Aisha ta ce ya Rasulullah, kai kullun Khadija Khadija, ai Khadijan nan a bazora ka aure ta kuma ta koma wa Allah, ni kuma budurwa ka aure ni, baka ganin Allah ya musanya maka da wadda tafi Khadija? Annabi sai ya ce Aisha, kul, ina rantse miki da ubangijin da ya aiko ni da gaskiya, wallahi har yanzu ba a ban wadda ta kai Khadija ba, balle a ban wadda ta fi ta. Nana Aisha ta ce tun daga ranar ban taba maganar Khadija ba. To Khadijan nan fa a lokacin da tewa annabi wannan hidimar, wata ran barakaci tana kicin, sai ta shirya wani abu haka na girmama manzon Allah. A wannan abin da ta yi a kicin, wasu malamai bisa saɓani suka ce ko dai ta shirya farfesu za ta ka annabi, ko kuma ta shirya wani abinci ne ko wani abin sha ta shirya ta zuba a cikin filet ta rufe, kamar daga jikin can inda kujerun can suke, a nan na Khadija take, manzo Allah yana daga nan a zaune, za ta kawo mar. Sai Allah ya kira mala'ika Jibrilu a sama ta bakwai, sai ya ce wa Jibrilu, maza ga Khadija can ta shirya wani abu za ta kawo annabi na girmamawa, kafin ta zo ka riga ta sauka, maza ka riga ta sauka, ka je ka samu annabi ka gaya mar, ka cewa annabi ga Khadija za ta zo, in ta zo ya gaya mata ni Allah ina gaishe ta. Sai ga Jibrilu ya tashi yana rawar jiki yana tsuma, har ya taho sai ya ce wa Allah, ya Allah, a mun alfarma, idan na je na isar da gaisuwar ka, ni ma Jibrilu ina so a mun izini zan gaida Khadija. Allah ya ce amma izini. Sai ga Jibrilu ya zo ga yana wajen annabi a tsaye, ya sallama annabi, ya gaida annabi, sai ya ce ya Rasulullah, hazihi Khadija, ga Khadija tun za ta zo, ma'aha ina'un fiha idamun aw sharabun aw ta'amun, za ta zuma da wata hidima a cikin wannan kokon da take ɗauke da shi mai albarka. Fa iza hiya atarka, in ta zo maka, faqra alaiha salamu min rabbiha, Allah ya ce yana gaishe ta. Sai ga Nana Khadija ta zo ta durƙusa gaban manzon Allah ta aje, ga Jibrilu a tsaye, ta bata ganin Jibrilun, annabin yana gani. Sai ce ya Khadija, ga fa Jibril yanzu Allah ya aiko shi, ya ce in gaya miki cewa Allah yana gaishe ki, Allah yana gaida ki. Sai isar, sai mala'ika Jibril ya sunku ya ce manzo Allah, ya Rasulullahi, ni ma a tawa gaisuwar kar a manta a isarwa Nana Khadija. Da ya ce Allah yana gaishe ki, take ta cewa Allah, Allahu huwa salam, domin Allah ba za ka ce Allah wa alaika salam ba, sai ta ce Allah huwa salam. Sai ya ce to ga Jibril shi ma yana gaida ke. Ya ta ce wa alaihi salam, na gaida Jibrilu a gaya mar. Sannan na Khadija sai ta ce duk inda mumini yake a duniya, ni Khadija ni ma na gaishe shi. Sai Jibrilu ya ƙara cewa Allah ya ce in gaya ma ya Rasulullahi, ka gaya wa Khadija ya gina mata bene a gidan aljanna wanda babu irinsa. Dan Allah ƴan uwa, wannan duka dan me aka yi wa Khadija? Saboda hidimar da ta yi wa Annabi Muhammad. Saboda haka sai mu gode wa Allah da Allah ya sa mu cikin masu hidimta wa manzon Allah. Ko a maulidin ma a ce ka zo ka yi, zaɓi ne na Allah, in Allah bai zaɓe ka ba za ka yi ba. Saboda haka mun gode wa Allah ta'ala wanda ya wannan gayyata kuma ya kyautata jama'a zato.
Na mu masoya annabi ne, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wanda suka taimaka suka taya wajen shirya wannan hidima, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji albarkacin wannan zaman, Allah ta'ala ka sa mu tashi a nan ba zunubi ko ɗaya a tare da mu. Ƙasar mu Nijeriya, jihar mu ta Yobe, ƙananan hukumomin mu duka Allah ya sa albarka a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala gonakin mu, kasuwannin mu, Allah ya sa albarka a ciki. Yadda muka haɗa nan, Allah ya haɗa fuskokin mu a Madinatul Munawwara, ya haɗa fuskokin mu a Ka'aba mun je yin dawafi, ya haɗa fuskokin mu a rodar manzon Allah mun je ziyara. Muna tawassuli da wannan zama, tukuici ne yake ba masu maulidi. Ya Allah ka bana tukuici da ganin annabi a cikin barcinmu ne ya rabbal alami. Ya Allah muna roƙonka duk buƙatunmu na duniya da na lahira Allah ka biya mana su ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum an kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.